Mu da sake saduwa da ku a gidan talabijin din namu na AMD TV Hausa. A inda wannan satin, ko kuma ce a safiyar yau ne, inda muka samu labari da dumudumin sa, duba da cewar gwamnatin tarayya ta janye doka da ta sanya ta zaman gida a jihar Kano, inda dubunnan mutane a jihar Kano suke kai da kawo, ana ta murna, ana wasanni akan titi, tamkar ka ce ranar sallah ce. Hakan yana nuna cewar jama'ar Kano da kuma al'ummar Najeriya sun gaji da zama da suke yi a gida kusan watanni 2. Hakan ya nuna cewar za a yi sabuwar rayuwa kenan a jihar Kano, duba da cewar jama'a gaba ɗaya an fito an yi dafifi a bakin titi, haka na al'umma su ne junan su barka. To dai wannan ma iya cewa wannan shine karo na farko da a duniya aka tsinci kai a cikin irin wannan lokaci na yanayin annoba. Sai dai hakan yana nuna cewar jama'a ci gaba da addu'a domin neman Allah ka mana ƙarshen wannan annoba. Zaman gida kuma insha Allahu daga yanzu ta ƙare. Al'ummar jihar Kano ana cikin wannan farin ciki a yau, kuma an wayi gari cikin farin ciki. Dama an daɗe ana jira ga abin da za a sanya wa jihar Kano kenan. To doka dai da dumi sa labari muka samu yanzu a shafin sada zumunta na gwamnatin jihar Kano, wato shafin da ake kira da Gandujiya Online. Sai dai kuma sun ce sauran bayanai yana nan tafi. To ku ci gaba da bibiyan mu a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Mu ma za mu bibiye labarin duk abin da ya faru, ragowar labarai mu ma ma sanar da ku abin da ya faru. Amma a halin yanzu doka an janye ta daga gwamnatin tarayya. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku sanya subscribing a cikin tashar tamu ta MDTV, kana ku danna ƙararrawa. AMD TV ta ku ce.